Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin tarihin Musulunci. Shiri na biyu, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Nasabarsa da wafatin mahaifinsa, shi dai sunansa Sayyidina Muhammad, ɗan Sayyidina Abdullahi, ɗan Abdulmuɗallabi, ɗan Hashim, ɗan Abdimanaf, ɗan Usayyi, ɗan Kilabi. Mahaifiyarsa sunanta Sayyidatina Aminatu ‘'yar Wahabi, ɗan Abdumanaf, ɗan Zuhurata, ɗan Kilabi. Da Sayyidina Abdullahi da Sayyidatina Aminatu sun haɗu ne a kaka na biyar, shi ne Kilabi. Mahaifinsa ya rasu lokacin Annabi sallallahu Alaihi wasallama yana cikin mahaifarsa. Ya rasu yana da shekaru 18. An binne shi a Madina, bai bar masa komai na dukiya ba. Haihuwar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, an haife shi a birnin Makka ranar Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal a shekarar Giwa. An ambaci shekarar haihuwarsa da shekarar Giwa ne saboda sarkin Habasha na lokacin ya turo runduna domin rushe ɗakin Allah. A cikin rundunar akwai giwa babba, sai Allah ya hallaka su don girmama haihuwarsa alaihi salam. Wata ta shayar da shi bayan mahaifiyarsa ita ce Suwaibatu al-Aslamiyya, kadimar amminsa Abu Lahabi, sai Halimatu Sa'adiyya, har shekarunsa suka kai 4 sallallahu alaihi wasallama. Yau ma za mu kwana a nan, cikin yadda Allah Maɗaukakin Sarki za mu ɗora a shiri na gaba insha Allahu. Ku kasance da mu, ku yi danna follow da like da share domin ‘yan uwa su amfana. Allah ya kai mu shiri na gaba, mun gode. Gwanina TV, tashan masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.